A labaran za ku ji cewa akwai yiwuwar zanga-zanga ka iya ɓarkewa ƙarshen watan nan da muke ciki akan tsadar rayuwa da rashin tsaro a faɗin ƙasar Najeriya.
Duk duniya mun yarda da cewa zanga-zanga ita ce abu ɗaya da take ƙwato wa talaka 'yanci a cikin ƙasa. Duk shugabannin duniya suna jin tsoron zanga-zanga. To saboda me ba za a musu abin da suke jin tsoro ba? Sai kullum a riƙa cewa talaka wai ka je kai addu'a, ka je kai addu'a. So nawa ana yin addu'a? Ta yaya baka tashi kayi aiki baka ce wai addu'a za ta yi ma maganin wahalar da kake ciki?
An sake zaɓar Shugaba Tinubu a matsayin shugaban ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka. Da ƙasashen ƙetare, sojojin Amurka sun kammala janyewa daga birnin Yamai na ƙasar Nijar. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Litinin 8 ga watan Yuli shekarar 2024. Akwai yiwuwar a ranar 29 ga watan nan na Yuni, talakawan ƙasar Najeriya za su ɗaura ɗamarar gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa da rashin tsaro da ake fama da shi a faɗin ƙasar nan. Wanda hakan ya sa malaman addini suka fito suka nuna irin rashin alkhairin da ke tattare da haka, kamar irin su Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Ba ma goyon bayan zanga-zanga saboda mun ga abin da ya faru a Syria. Ba ma goyon bayan zanga-zanga saboda mun ga abin da ya faru a Sudan. Ba ma goyon bayan zanga-zanga, mun ga abin da ya faru a Libya. Ba ma goyon bayan zanga-zanga, mun ga abin da ya faru a Iraki. Duk inda zanga-zanga take, in ka fara ta to ƙwace ta ake yi. Wanda ya fara ta daban, wanda ya zo tsakiya daban, wanda zai ƙarasa ta daban. Ba tsoro ba ne ya sa malamai suke gudun zanga-zanga. A'a, duk inda zanga-zanga take a duniya ba inda ta haifar da alheri. Dan abin da ake da shi ake rasawa. Amma a gaya wa gwamnati gaskiya, a ba shugaban ƙasa shawara, a gaya wa ƙwararru shawara, a ba 'yan kasuwa shawara, duk wanda yake da ƙwarewa ya ba da shawara. In ba a ɗauka ba, kai ka fita a wajen Allah.
Wannan furucin na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fusata matasa da dama, inda tuni suka fara mai da martani musamman a shafukan sada zumunta.
Duk duniya mun yarda da cewa zanga-zanga ita ce abu ɗaya da take ƙwato wa talaka 'yanci a cikin ƙasa. Duk shugabannin duniya suna jin tsoron zanga-zanga. To saboda me ba za a musu abin da suke jin tsoro ba? Sai kullum a riƙa cewa talaka wai ka je kai addu'a, ka je kai addu'a. So nawa ana yin addu'a? Ta yaya baka tashi kayi aiki baka ce wai addu'a za ta yi ma maganin wahalar da kake ciki? Sai ka tashi kayi aiki na zahiri tukunna Allah zai taimaka jama'a ya ƙwatar musu 'yancin su a wajen shugabanni. Ba ku tashi kun yi bore ba ku ce kullum kuna yin addu'a? So nawa ana yin addu'ar? Ba fa na ce addu'a ba ta ansuwa ba, amma addu'a ba ta taɓa ansuwa sai an yi aiki. Aiki shine a farko, addu'a sai ta zo a daga baya. Ku bar talaka ya nemi yancin shi a wajen shugabanni, babu ruwanku. Tunda ba za ku iya fitowa ku gaya wa shugabannin nan gaskiya ba, to ku kyala talaka ya abin da ya dace a lokacin da ya Allah. Na rantse da girman Allah, na ƙara maimaitawa, wallahi addu'a ba za ta taɓa gyara Najeriya ba. Addu'a ba za ta taɓa gyara Najeriya ba. 'Yan Najeriya sun daɗe suna yin addu'a, amma ƙasar ta canja. Amma ga Kenya nan, zanga-zanga suka yi bata fita sati 2 ba, amma ƙasar ta gyaru. Kai kuma addu'ar da kai ta tsawon shekara 50 ko 30 kana yi, gashi na har yau bata gyara ba. Ba na ci addu'a ba ta ansuwa ba, amma sai ka yi aiki tukunna Allah zai taimaka ma. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Ku yi azama sannan ku dogara ga Allah. An yi azama din, an tashi an yaƙi da rashin adalci, sannan a zo a ce wai Allah ya gyara. Sai mun tashi mun yaƙi rashin adalci tukunna Allah in ya ga aikin da muka yi sai ya gyara mana.
Yau Litinin 8 ga watan Yunin shekarar 2024 da muke ciki ya kasance ranar hutu ga wasu ma'aikatan jihohi don murnar shiga sabuwar shekarar Musulunci ta shekarar 1446 bayan hijirar Ma'aiki Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Jihohin da suka ba ma'aikata hutu don murnar shiga sabuwar shekara sun haɗa da jihar Kano, jihar Borno, jihar Osun, da jihar Oyo, da jihar Kebbi da Kwara da kuma jihar Jigawa. Babbar Kotun Tarayya da ke jihar Legas ta umarci tsohuwar ministan jin ƙai Sadiya Umar Farouq da ta yi bayanin yadda aka kashe naira biliyan 729 na tallafin da aka raba talakawan ƙasar nan tsawon wata 6. Cikin hukuncin da ya yanke, mai shari'a Daidi Isa Adeolu ya kuma umarci tsohuwar ministan ta wallafa sunayen da bayanan mutanen da suka amfana da tallafin da jihohin da aka raba da yawan kuɗin da aka raba wa kowace jiha. Ƙungiyar SERAP mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa ce ta gurfanar da Sadiya Umar Farouq a gaban kotun, inda ta buƙaci kotun ta tilasta mata bayar da bayanan kasancewar kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba ta 'yancin samun bayanan. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan Kolawole Oluwadare, SERAP ɗin ta ce ta samu kwafin hukuncin da kotu ta yi ranar Juma'a. Alƙalin kotun ya ce kotun ta tilasta tsohon ministan bayar da bayanan kasancewar kundin tsarin mulkin ƙasar ya yi tanadin bayar da bayanai ga kowane ɗan ƙasa, ciki har da SERAP. Sannan kotun ta kuma umarci ministan ta yi bayanin hikimar biyan naira 5,000 ga talakawan ƙasar miliyan 24.3 Wanda adadin kuɗin ya kai kashi 5% na kasafin kuɗin ƙasar nan na shekarar 2021. An sake zaɓen shugaban Najeriya Bola Tinubu a matsayin shugaban ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka shekara ɗaya bayan ya karɓi ragamar shugabancin ƙungiyar. Shugaban Najeriya ya ƙara samun wa'adin mulki ne a yayin taron shugabannin ƙungiyar karo na 65 a fadar gwamnatin ƙasar nan da ke babban birnin tarayya Abuja a jiya Lahadi. ECOWAS ta yi fama da dambarwar juyin mulki a 'yan shekarun nan. Da yake jawabi, Shugaba Tinubu ya buƙaci mambobin ECOWAS su mayar da hankali wajen bayar da gudunmawarsu ta fannin kuɗaɗen gudanarwar ƙungiyar wanda ake amfani da su wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na TCR. Da ƙasashen ƙetare kuma, sojojin Amurka sun kammala janyewa daga sansaninsu da ke Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar. Kuma za su fice gaba ɗaya daga ƙasar ta Agadez kafin cikar wa'adin ranar 15 ga watan Satumba da shugabannin sojan ƙasar suka sanya, a cewar ƙasashen biyu. A watan Maris ne shugabannin sojan Nijar suka soke yarjejeniyar haɗin gwiwar soja da suka ƙulla da Washington bayan da suka ƙwace mulki a watan Yunin shekarar 2023. Amurka na da sojoji kusan 650 a Nijar, a zaman wani ɓangare na ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci a ƙasashen yankin Sahel. Dakarun Amurka 950 aka girke a ƙasar, kuma sojoji 766 ne suka bar Nijar tun bayan da sojojin ƙasar suka ba su umarnin barin ƙasar, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar Faransa AFP ya samu bayani a wani wurin biki da aka gudanar a sansanin wanda ya samu halartar babban hafsan sojan ƙasar Nijar. A ƙasashen Gabas ta Tsakiya kuwa, Saudiyya ta jagoranci ƙasashen Gabas ta Tsakiya wajen taya Mas'ud murnar lashe zaɓen shugaban ƙasar Iran cikin wani yanayi mai ban mamaki. Sarki Salman na Saudiyya ya bayyana fatansa na ci gaba da samun bunƙasar dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ita ma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da sarakunan Qatar da Kuwait da kuma Sarkin Bahrain duka sun miƙa nasu saƙonnin taya murnar. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce a shirye take ta yi hulɗa da sabuwar gwamnatin bisa manufar EU. Sabon shugaban ƙasar na Iran, wanda likitan zuciya ne, ya yi yaƙin neman zaɓen kan alƙawuran sauƙaƙa takunkuman ƙasar da sauƙaƙa dokokin da aka sanya a ƙasar, musamman wajen rage ƙarfin hukumar Hisba. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
To jama'a, kuna tare da Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku labarin wasanni, inda a halin yanzu za mu leƙa filin wasa na Santiago Bernabeu, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, domin jin wace waina ke toyawa a kasuwar 'yan wasa bayan wannan kaka ta wuce, ana ƙoƙarin kama sabuwar kaka ta 2024 zuwa 2025, inda za mu ga cewa duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ɗauko Mbappe da Endrick, ana ganin ƙungiyar ta Spaniya za ta ci gaba da farautar wasu zakarin 'yan wasa a Turai, inda a halin yanzu ake sa ran Real Madrid za ta sake yin wani yunƙuri na sayan Alphonso Davies na Bayern Munich da zarar an kammala gasar Copa America. Dan wasan baya na hagu mai shekaru 23 a yanzu haka yana wakiltar ƙasarsa ta Canada a bana, inda ya taka rawar gani a wasan da ƙasarsa take kai, wato har aka kai matakin wasan kusa da na ƙarshe. Kwantiragin Davies a Bayern zai ƙare ne a bazara mai zuwa, kuma ana ci gaba da alakanta shi da sauya shiga zuwa Real Madrid. Dan ƙasar ta Canada ya wakilci ƙungiyarsa a wasanni 195 a dukkan gasa, inda ya zura ƙwallaye 11 tare da yin taimakon cin ƙwallo 31, wato duka a ƙungiyar ta Bayern Munich. Duk da haka, Real Madrid ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta kuma saka ido kan Yoro na ƙungiyar Lille da ke Faransa, wato Yoro wanda ake yi masa kallon ɗaya daga cikin fitattun matasa a fagen ƙwallon ƙafa a duniya, ya buga wa Lille wasanni 44 a kakar wasan da ta wuce, kuma ana kyautata zaton farashinsa zai kai kusan euro miliyan 60 a bazara mai zuwa. Manchester United da Liverpool kuma su ma suna zawarcin ɗan wasan, amma ɗan ƙasar ta Faransa an fi ganin cewa yana son komawa babban birnin ƙasar ta Spaniya. Tafiyar Nacho ta ba da sarari a cikin tawagar don samun sabon mai tsaron baya, amma abin jira a gani shine shin ko Real Madrid za ta iya cimma yarjejeniya da Lille akan wannan farashi. Kwantiragin Yoro dai da ƙungiyarsa ta Ligue 1 zai ƙare ne a watan Yunin shekarar 2025. Sai kuma Remy Frimpong na ƙungiyar Bayer Leverkusen, inda ake ganin Dani Carvajal zai sake zama ɗan wasan baya na sahun farko na Real Madrid a kakar wasa mai zuwa, amma har yanzu Lucas Vazquez bai yi nasarar cimma yarjejeniya da Los Blancos ba akan sabuwar yarjejeniya. Saboda haka ne Los Blancos take ganin za ta iya kasancewa cikin kasuwa don siyan wani ɗan wasan baya na dama, kuma an ce ƙungiyar tana zawarcin Frimpong na Bayer Leverkusen.
Ɗan wasan mai shekaru 23, wanda a halin yanzu yana tawagar Netherlands a gasar Euro 2024, ya taka rawar gani a kakar 2023 zuwa 2024 a Bayer Leverkusen, inda ya zura ƙwallaye 14, sannan ya taimaka aka ci ƙwallo 12 a wasanni 47. Sai dai har yanzu dai abin jira shine, shin ko Real Madrid na son biyan wannan kuɗi don ɗauko wannan ɗan wasa na Holland? Lokaci shine alkali. Yanzu kuma sai mu gyara zama don jin yadda za ta kaya a Euro 2024, wato a matakin semi-final, inda za a kara tsakanin ƙungiyar Spaniya da Faransa. Duka ƙungiyoyin bindi ana ganin suna da ƙarfi sosai, wadda shi ne ma ake ganin yasa suka zo wannan mataki. Ita Spaniya a wasannin baya ta taka rawar gani sosai wajen doke ƙungiyoyi masu ƙarfi sosai zuwa wannan mataki. Haka ita ma Faransa, wacce ta doke Portugal a matakin quarter final har ta zo wannan mataki. Sabiu Abdullahi, daga nan sashen Hausa na TCR.
To madalla, a gaida Sabiu Abdullahi. Da rahoton na labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Amma kafin in salama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa akwai yiwuwar zanga-zanga ka iya ɓarkewa ƙarshen watan nan akan tsadar rayuwa da rashin tsaro a faɗin ƙasa Najeriya. A labaran kun kuma ji an sake zaɓar shugaba Tinubu a matsayin shugaban ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka. Daga ƙasashen ƙetare, a labaran kun ji cewa sojojin Amurka sun kammala janyewa daga birnin Yamai na ƙasar Nijar. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube da kuma TikTok domin samun rahotanni da labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗaura.